Alhamdulillahi, wannan ya nuna mana cewa nasara tamu ce insha Allah. Kamar yadda kuka sani, zaɓen gwamna na zuwa nan da kusan kwana 9 a kenan masu zuwa, wanda za a yi shi a ran 11 ga watan 3 in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ina ƙara kira ga al'ummar jihar Zamfara da kansu jajirce su fito kwansu da kwarkwatarsu su zaɓi jam'iyyar PDP har Allah ya sa mu yi nasara. Kuma in sun yi wannan zaɓe, ina kira gare su akan su ƙara jajircewa, su kasa, su tsare, su raka, su tabbatar da cewa sai lokacin da aka gama ƙirga aka faɗi wane ne ya yi nasara a wannan zaɓe mai zuwa da ikon Allah. Za mu yi duk abin da za mu yi da ikon Allah mu kare mutuncinku, mu kare rayuwarku a kan wannan zaɓe mai zuwa. Abu ne wanda sai an ƙara jajircewa, abu ne na jihadi ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Saboda haka kada wani abu ya sa ku wani tunani, da ikon Allah nasara tamu ce. Assalamu alaikum.
Excellency, kasancewar an gama wannan zaɓe satin da ya gabata, menene gamsuwarka ko rashin gamsuwarka game da zaɓen da ya gudana na zaɓen shugaban ƙasa da na majalisar tarayya?
Na farko, mun ga kurakuran da suka faru, wanda yake kuma a shirye muke mu gyara wa'annan kurakurai insha Allah. Duk abubuwan da suka faru muna sane da su, kuma za mu yi gyara. Kuma duk abin da ya faru, ina son ƙara tabbatar ma al'umma akan cewa za mu bi masu haƙƙinsu da ikon Allah.
Your Excellency, menene matsayin sakamakon zaɓe na Zamfara ta Tsakiya?
Kamar yadda kuka sani, an yi zaɓe an ƙare lafiya, amma saboda wasu 'yan cuku-cuku da aka sa a ciki ya zamanto akan cewa ba a riga an faɗi wane ne wanda ya ci wannan zaɓe, wanda mu mun san wanda ya ci wannan zaɓe, amma ana so a murɗa shi ne. To da ikon Allah wannan zaɓen ba zai murɗu ba, kuma duk abin da za mu yi, duk matakin da za mu yi, za mu ɗauka mu tabbatar da cewa wanda ya ci zaɓen nan an tabbatar mana da shi a ɗan takara.
A lokacin da ka ji sakamakon wannan zaɓe, ya ka ji a rayuwa?
Na yi baƙin ciki ƙwarai da gaske akan cewa wato kusan zalunci ne ake so a yi ƙarara. To amma kamar yadda na ce, da ikon Allah za mu bi ma al'umma haƙƙinsu, mu tabbatar da cewa wannan namu da ya ci zaɓen nan an tabbatar mana da shi a matsayin wanda ya ci wannan zaɓe, kuma shine ɗan takarar sanata da na House of Representatives in Allah yadda.
Excellency, akwai matsaloli na cikin gida ta wanda suke ganin kamar su da cewa da suka kawo wasu abubuwa da ba zata ba. Kamar nan me za ku yi don cewa an shawo kansu?
Kamar yadda ce, darasi ne wanda a wannan zaɓe mun ga abubuwan da suka faru. Saboda haka a shirye muke da duk wani hanyar da za mu ɗauka a gyara wasu kurakure da makamantansu in ma har akwai su, insha Allah.
Your Excellency, menene sakonka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP, domin tunkarar wannan zaɓe na gaba?
Saƙona ga al'ummar jihar Zamfara, ba ma wai 'yan PDP ba, jama'ar Zamfara baki ɗaya, ina ƙara kira gare su akan su jajirce. Kamar yadda muka sani kuma kamar yadda nake faɗa a kodayaushe, wannan fa jihadi ne wanda za mu yi mu ceci al'umma baki ɗaya. Saboda haka ba abu ne wanda za mu zauna muna tunanin wani zai mana, babu wanda zai mana shi sai mu da kanmu. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Zamfara, kowa ya zama cewa shi ma agent ne, ya bi ƙuri'ar shi da ya kaɗa, ya tabbatar da cewa har sai an ƙirga an faɗi waye ya nasara a wannan zaɓe da za mu shiga. Saboda haka kirana shine kowa agent ne yanzu.
An shata gudanar da zaɓen wasu rumfuna a Wani ƙwarin gwiwa kuke da shi na ganin mutane za su fito a waɗannan rumfuna da aka shata cewa za a maimaita zaɓe gare su, musamman a wannan yankin na Zamfara?
Muna ƙara kira ga al'umma akan cewa su ƙara daurewa, su jajirce, su fito kwansu da kwarkwatarsu a yi wannan zaɓe. Wannan zaɓe fa da nake gaya muku abu ne na ceton al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka ba abu ne wanda za mu yi wasa da shi ba. Ina ƙara kira gare su kada su ji kasala, su tashi haiƙan su fito don neman 'yanci da kuma kare 'yancinsu.